Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Alhaji Aƙilu ya kalle shi ido waje rai a ɓaci a lokacin da ya kai masa kuɗi ya ce, "Ba na son jin mayaudaran kalamanka, dan an yi walƙiya na ganka, maza ka tashi ka fice min daga gida. Kuɗi kuma ka je ka baiwa Biliya ya aje min." Bayan ya fito tare da baƙin cikin abin da aka yi masa, bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Alhaji Biliya. Yana zaune bisa kujera yana waya, yana ganin shi ya sallama da wanda suke maganar, ya ajiye wayar yana kallon Kabir cikin murmushin mugunta ya ce, "Malam Kabiru sarkin gaskiya da riƙon amana. Amma dai ka ɗau darasi a yanzu ko a cikin tarayyarmu." A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa, A. Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Kabir ya wani murmushi na takaici yana kallon sa kai tsaye ce, "Na ɗauka babba ma kuwa. Sai dai ina mai maka albishir cewa kai ma duk daren daɗewa za ka ɗauki abin da kai min. Allah ya yi maka. Sannan ko da ka raba ni da Alhaji ba zai hana ni ci gaba da sanya maka ido ba. Ko da a cikin bacci na ne zan ci gaba da addu'a akan Allah ya toni asirinka." Alhaji Biliya ya sake sakin murmushi ya ce, "Bakinka bai mutu ba ko? Saboda kana ganin ka riga da ka kama ƙasa. Rabuwarka da Alhaji ba za ta dame ka sosai ba. To ka je ka jiraye abin da zai biyo baya. Dama na raba ka da shi ne kada a gaba ya yi yunƙurin taimakonka." Kabir ya dira akwatin hannunsa yana cewa, "Baka da wayau Alhaji Biliya, kuma baka san Allah ba saboda ƙarancin ilimin addini da ke tare da kai. Amma ina so ka sani duk mutum azzalumi maha'inci ƙwarkon kifi yake yi. Ga kuɗin da ka ƙullan sharri na kawo, Alhaji ya ce in baka ka ajiye masa." Alhaji Biliya ya fashe da dariya ya ce, "Ka yadda ni ba sa'ar yin ka ba ne? Ko na cinye ka? Sannan gashi an sanya ka ka kawo min kuɗin, su ma sun zama mallaki na." Kabir ya juya ya fice yana cewa, "Sharri ɗan aike ne, da sannu zai dawo maka." Ya daɗe cikin mota yana juya al'amarin cikin ransa, abin kamar a cikin fim yake ganinsa. Da ƙyar ya iya tuƙa motar ya koma gida. Sai dai bai jima ba da isa ciwon kai da zazzaɓi suka rufe shi, wanda sai da ya kai shi da kwanciya a asibiti ya kwana. Sati guda to da faruwar haka Usman ya diro ƙasa Najeriya don ya kammala karatunsa. Dan ma ya ƙi dawowa ne, amma kusan watansu 6 da ƙara karatunsu. Usman ya zama wani babban mutum don har ya so ya fi Kabir cika saboda yana da tsawo da ƙiba. Ga hutun da ya ratsa shi, domin kuɗi yake tura masa sosai, don haka ma har ya fara taɓa ɗan kasuwanci, yana ɗan turo da kaya a hannun wani abokinsa da ke kasuwar Kwari. Kowa kuma ya yaba da girman da ya yi. Hajiya ta ce, "Sai aure kuma ko?" Usman ya yi dariya yana cewa, "Kwantar da hankalinki Hajiya, ko wata 3 bana so na ƙara ban yi aure ba, don mun yi alƙawarin aure da wata yarinya da muka yi karatu a can tare. Ita tuni ta dawo gida kuma ta sanar da iyayenta. Ni kawai suke jira in shirya. Babanta shine mai bawa gwamna shawara." Hajiya ta riƙe haɓa, "Kai kuwa can ka miƙa kanka? Usman, kana tuna waye kai kuwa? Kada fa ka jawo wa kanka raini, tunda baka da abin da zaka burge su da shi." Usman ya ɓata rai, "Kin ji Hajiya dan Allah da wani zance. Yanzu ko yayana ai na san zai tsaya min da abin bajintar da za su san ni ma ba ƙashin yadawa ba ne." Ya ɗan yi murmushi da cewa, "Haba ƙanina, kada ka damu, duk abin da ya kamata za a yi maka. Saboda na ji daɗi da ka tsaya kai karatunka a natse. Abin da zai faru kawai bayan an gama hidimar biki zan baka isasshen jari ka ci gaba da kasuwanci tunda ana ganin haskensa saboda ka dogara da kanka." Usman ya kaɗa kai cikin farin ciki, sannan Kabir ya ce, "Sai ka zaɓi unguwar da kake so ka zauna da kuma motar da kake son hawa. Duk zan mallaka maka kafin auren ma ya zo." Usman ya ɗan rungume yayan nashi yana cewa, "Sai yayana wallahi, Allah ya bar min kai." Hajiya ta ce, "Saurara sarkin zumuɗi, addu'a yayanka ya fi buƙata a yanzu don maƙiya sun fara taso shi a gaba." A nan Hajiya ta juye wa Usman duk abin da ya faru, take shi ma jikinsa ya sanyi ya ce insha Allahu zai taya shi addu'a. To an je gidan su Muhibbat Labaran, yarinya 'yar hutu wadda ta mutu kan Usman. Alhaji Kabir da Munir suka je, dan Nazir baya ƙasar ya je saro kaya.
Don harka yake bugawa sosai a yanzu, domin bayan harkar su Kabir ya fara harkar gold kuma sosai take gara masa. Sai ƙannen baban su Kabir ɗin guda biyu, Alhaji Labaran ya yi musu tarba mai kyau ganin irin motocin da suka hawo suka zo, ya san ba wai ƙaramin gida ɗiyarsa ta kai kanta ba. Satinsu guda da zuwa suka koma da kuɗin aure da sanya rana miliyan 1, nan da nan aka sanya wata 3 masu zuwa. To unguwar da Usman ya zaɓa cikin Nasarawa GRA ne da ke cikin garin Kano. Da ƙyar ya samu ya samu ginannen gida duk da an tsula kuɗi, haka ya cake ya siya wa ƙanin nasa don ya faranta masa tunda a duniya baya da kamar shi. Da Usman ya ga gidan kamar ya zautu don kyau da tsaruwarsa, sannan ya ja Usman gurin siyar da motoci ya zaɓi rantsetsiyar mota mai kyau. Bayan sun dawo gida kuma sun zauna a falon Hajiya aka kira Anty Na'ima ga Munir. Kabir ya damƙa wa Usman miliyan 50 don ya fara babban kasuwanci. Kowa ya sanya wa Usman albarka na dukiyar tare da yi masa fatan alheri gami da yi masa faɗa banda almubazzaranci da dukiya. Kabir ya sha addu'a ba 'yar kaɗan ba, Usman kuwa kamar ya haɗiye yayan nasa don su. Shi ma dai lokacin bikin Usman an yi bushasha ba 'yar kaɗan ba. Domin dai Usman ɗan ƙarya ne da son bida'a, akwai son a nuna wani ne. Akwati dozin 2 ya haɗa wa Muhibbat wadda kusan rabi duk Kabir ne ya yi su. Gida kuwa an sake ƙalƙale shi, kwana 5 aka ɗauka ana shagalin biki. Aka gama amarya ta tare a gidanta, duka satinsu guda su ma suka wuce ƙasashe 5 wanda Kabir ne ya biya musu su ɗan je su yi honeymoon. Sannan daga nan Usman zai yi oda ta kaya don tuni ya sayi kanti guda a kasuwar Kwari. Sai da suka shafe wata guda sannan suka waiwayi gida bayan Usman ya turo kayansa. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani Ubangiji ya buɗe wa Usman har ya fara zama wani abu. Sai dai sosai akwai bambanci tsakaninsa da ɗan uwansa. Domin arzikin Usman ba na ci ba ne ba, kansa kawai ya sani da kuma matarsa, amma hatta Hajiya da Anty Na'ima babu wani daɗinsa da suke ji. Dan ma dai Kabir ya toshe musu kowace kafa, ba sa neman komai su rasa. Hatta ta fannin taimako da kyautatawa na ƙasa, Usman ba damuwa ya ba da wannan. Har sai da Kabir ya kira shi ya masa faɗa akan ya dinga alkhairi, Allah shi yake son mai alkhairi kuma zai sake buɗa masa. Usman ya ce to, amma dai da yake ba halinsa ba ne ba sai ya kasa. Al'amarin Alhaji Biliya da Alhaji Muktar kuwa shiri sosai suka yi akan Kabir don ganin sun lalata duk wata dukiya da yake takama da ita, tare kuma da toshe masa ƙofofin samu. Kuma dama an yi sa'a ga aikin Hajiya Atine wanda bata daɗe da yi ba. Wannan abin da ya faru na rabuwarsu da Alhaji Aƙilu, sannan ya yi odar kaya, aka samu matsala ruwa ya taɓa su, aka yi asara ba 'yar kaɗan ba. To hatsabibin malamin su Alhaji Biliya ya ga kuɗi, don haka ya ce babu wata matsala, ba zai saurara mashi ba sai ya ga suturar sanyawa ta gagare shi. Aiki ne gagarumi ya ɗauko wanda gabas da yamma za a toshe ƙofofin samunsa, sannan kuma a salwantar da duk abin da yake taƙamar yana da shi. Sun yi farin ciki da hakan sosai, suka yi sallama suka dawo cike da burin muradinsu zai biya akan wannan yaro Kabir. Alhaji Muktar na cewa ai tun farko sakacin naka ne da ka ƙyale ƙanƙanin yaro yana nema ya zame maka ƙarfen ƙafa. Irin waɗannan ai kifar da su ake yi gaba ɗaya ta yadda za su dawo abin tausayi sai ka ga bakin ya mutu. Alhaji Biliya na dariya ya ce ai kuma an yi an gama, yanzu zai gane shayi ruwa ne. Matsala ta farko da ya fara fuskanta ita ce ya je China da Dubai ya yi odar kaya ba 'yan kaɗan ba, don aƙalla kaya na biliyan 1 ne aka turo ta jirgin ruwa. Allah cikin ikonsa igiyar ruwa ta janye jirgin ya nutse a ƙasa da komai na cikinsa. Lokacin da labarin ya zo wa Kabir ya girgiza sosai ba ɗan kaɗan ba, domin kuwa ya loda kuɗinsa sosai tare da hasashen riba mai tsoka a cikinsu. Amma da yake mutum ne mai cikakken imani sai ya bar wa Allah, don har su Hajiya da Anty Na'ima sun fi shi damuwa. Balle Murja, ita ma da komai ƙanƙantar asara ba ta santa. Ba a yi wata 2 da wannan ba ya sake saro kaya na kuɗi masu yawa. Wannan karan a gida Najeriya ya siya, kuma harkar su ce da ya saba da ita, shinkafa da kayan kwali. Tirela 200 Kwana 3 da zuwan kayan gobara ta tashi da tsakar dare a kasuwar, duka kantin suka ƙone da sto ƙurmus har da sauran kantunan jama'a. Amma fa Kabir ya fi kowa asara. Wannan al'amari ya kiɗima shi kuma tattalin arzikinsa ya girgiza matuƙa. Aka yi wannan ta wuce ya lalo wasu kuɗin aka yi sabon gini aka zuba kaya a cikin shagon aka ci gaba da harka. Amma fa Nazir tuni sai ya bar harkar ya ce wa Kabir dama ya fi ganewa harkar gold, don haka ita zai je ya ci gaba. Ba a fi wata 2 ba wasu Turawa suka zo masa da harkar duwatsu da ake kawowa daga Turai ana samun alkhairi. Sosai Kabir ya yi na'am da su inda ya tula masu dukiyarsa abin kamar buɗar ido. Ashe macuta ne suka gudu da kuɗaɗensa wajen miliyan 120 domin a yadda suka tsara masa idan ya shigo da su duk Kano babu mai irinsa shine zai zama babban dila a wurinsu. A wurin shi za a dinga sara. Ashe duk abin da suka bashi na boge ne. Wannan fa ya tada hankalin duk wani masoyi na Kabir don kuwa arzikinsa ya fara yin ƙasa matuƙa musamman Hajiya. Ta tara su har da Munir ta ce, "Ni fa Kabiru al'amarin nan ya fara bani tsoro, ina tsoron sharrin maƙiya. Anya babu sanya hannu a ciki daga wannan asara sai wannan cikin rabin shekara arzikinka yana girgiza." Anti Na'ima ta matsa ido ta ce, "Ni ma dai ina zargin wani abu wallahi. Allah kawo dai gaskiya ai mutum abin tsoro ne." Munir ma cikin tsananin damuwa ya ɗora da cewa, musamman da yake da maƙiya irin su Alhaji Biliya na tabbata ba za su ƙyale shi ba. Azzalumai ne. Usman ya ɗan gyara zama yana kallon shi gaskiya dai al'amarin abin a duba ne asarar ta yi yawa. Dan ma kana da juriya idan wani ne wallahi yana gadon asibiti. Kabir ya ɗan yi murmushi yana kallon su su duka ya ce kada ku sanya zuciyarku wani ya isa ya cutar da wani ko ya janyo wani asara kamar yadda babu wanda ya isa ya azurta wani sai Allah. Haka ma talautawa Allah kaɗai ne yake da ikon yin haka. Don haka duk abin da ya same ni ina ƙaddarawa daga Allah ne. Ai dama duk wanda ya yadda da samu tilas ya yadda akwai rashi saboda haka wannan ya bar damun ku. Mu dai ci gaba da addu'a Allah ya yi maganin abin. Dukkansu suka jinjina kai cikin jimami da gamsuwa. Hajiya ta ce to Ubangiji ya tsaya iya haka. Hajiya Atine da ke ɗakin ta ita da ɗiyarta Sara har da Abida da ta kawo musu ziyara suka haɗa ido cikin sakin murmushi. Hajiya Atine ta ce kaɗan ma suka fara gani. Sara ta ce wallahi kuwa aiki ya yi yadda ake so. Za mu ga ƙarshen ado da gwal da cin kaji. Abida ta kalli mahaifiyarsu da sauri cikin tsoro ta ce yanzu Umma har yanzu baki yaƙi zuciyarki ba kika fara son Yaya Kabir ba. Dan Allah me ya miki kika tsane shi haka har kike farin ciki da wannan abun baƙin cikin da ya same shi? A tunanina Yaya Kabir babu abin da bai mana ba. Me zai sa a fusaci Hajiya Atine ba tabbata ta ƙarasa ba ta ɗaga mata hannu. Sha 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 kawai marar tunani da ba ta kishin mahaifiyarta. Har yanzu ba kya taya ni baƙin ciki yadda wannan kinibabbiyar matar ke shanawa tana sanya sutura wadda ba ni iya sanyawa. Tana cin abin da ba na ci ɗakin ta yafi nawa kyau. Idan ban tsani Kabiru ba sai yaushe yana nuna min bambanci a tsakanina da ita. Alhali dukkanmu matan ubansa ne mu. Da sauri Abida ta ce akwai bambanci Umma domin Hajiya ce ta riƙe shi tun yana yaro ta ci ɗawainiyarsa tun kafin ki zo sannan bayan mutuwar mahaifiyarsa ita ce ta rungume su shi da yaya Usman. Ko da wasa baki ce za ki riƙe ko ɗaya ba dole ya yi mata hidima sannan bayan haka babu abin da ya ɗauke miki. Umma ya kai ki hajji ya gyara miki sashen ki. Bikina shi ya mun komai na kayan ɗaki kuma duk abin da kika nema yana miki. Dan Allah kada idon ki ya rufe ki aikata abin da zaki da na sani a nan gaba. A fusace Hajiya Atine ta buga mata dundu a baya. Sai na yi ɗin Abida ni zaki sanya a gaba? Kina nema ki zage ni akan Kabiru ƙanan babanki ne ko na mahaifiyarki? To idan ke baki san ciwo na ba ni na sani Sara ma kuma ta sani. Hawaye zubo wa Abida bata haƙura ba ta ce to yanzu meye ribar ki idan kika ga lalacewar dukiyar Yaya Kabir? Ina cewa har da ke asarar za ta shafa. Rai ɓace ta ce na yadda gwara mu duka mu dawo kai ɗaya. Ai sai kawai Abida ta ɗauki jaka da mayafinta ta fita tana cewa Allah ya ba mu alkhairi. Hajiya Atine ta bi ta da harara. Sara na cewa wallahi sam Abida sauna ce bata san ciwon kanta ba. Hajiya ta ce rabu da ita 'yar banzai. Ita kuwa Abida sai da ta shiga ta yi wa Kabir jaje cikin tausayi.
Su duka suna son Abida saboda sun sani tana da kyakkyawar zuciya ba irin ta mahaifiyarta da 'yar uwarta ba. Sannu a hankali ya dinga hawa matakan asara daga wannan sai wannan, shi kansa ba zai ce ga ta yadda yake yin asarar ba. Kantunan shi gaba ɗaya suka zamo babu wasu kaya a ciki sosai, domin ko an siya kaya kuɗin ba sa albarka, sai a neme su a rasa. Sai kuma aka dinga yi masa sata a kanti, gashi akwatin da yake zuba dukiyarsa a kulle take, asali ma lambobi ne jiki 'yar akwatin wanda shi kaɗai ya san su, sai an danna za ta buɗe. Wannan ke nuni da cewa ba mutum yake yin satar ba. Kafin ka ce meye wannan abubuwan sun lalace ga baki ɗaya, har ta kai baya iya fita saro kaya. Hankalin Kabir fa ya tashi sosai, amma yana gaya wa Allah, musamman Murja da ta ga komai na yin baya. Bushasha ta ragu sai ta fara ɗaga hankalinta tana bincikar wai me yake faruwa ne haka. Ya ce ina zan sani ni ma Murja, addu'a kawai wannan lamarin ya fi buƙata sannu a sannu. Sai yaran kanti suka fara guduwa domin ganin ba a harka, hankalin Kabir fa ya gama tashi. Gashi yana tsoron sake sanya wasu kuɗin su sake lalacewa, amma dole ya je banki ya ciro kuɗin da yake da su aka saro kaya don ciniki. Ana yi dai sosai cinikin, amma fa kuɗi sam ba sa albarka. Bayan satar kuɗin da ake yi, dole aka daina aje kuɗi a kantin. Yaron shi ɗaya Mahmud ne bai guje shi ba, tare suke rakawa. Wai Kabir attajiri, sai gashi shine bai da ko kanti ɗaya cikakke da ke da kaya na miliyan 50. Dole ya yanke shawarar canza sana'a don wannan ɗin ta fice a ransa. Da yake kantin nasa ne, ya siyar da su baki ɗaya shawarar Munir, wanda ma kamar ya fi Kabir shiga ɗimuwa da wannan ibtila'i da ke saukar wa abokinsa. Musamman ya ɗauke shi suka je gun wani malami don a yi masa addu'a. Duk wanda zai fara, Allah ya sa ya fara a sa'a. Tunda Kabir ya tubure sai ya bar wannan sana'ar har lokaci. Shi dai bai amince cewa wani ke masa wannan ba face daga Allah ne. Illa yana yawaita addu'ar neman tsari daga sharrin maƙiya. Hatta Hajiya Umma da Abdulaziz hankalinsu tashe yake da wannan hali da yake ciki. Duk wani masoyi ma nashi yana cikin tausayinsa, don haka aka dage da addu'a. Labarin komai yana zuwar wasu Biliya kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda tsaban murna, musamman da suka ji ya rabu da kasuwar da harkar su, yana ma siyar da kantinan gaba ɗaya. Duk wanda suka san yana bin Kabir bashi a harkar sai da suka neme shi akan maza ya je ya amso dukiyarsa, don Kabir ya siyar da kanti zai gudu da kuɗin mutane. Don haka mutane suka yi wa Kabir rubdugu akan kuɗinsu, babu ko musu Kabir duk ya biya su haƙƙinsu. Alhaji Biliya ya ce saura namu, ya kamata mu je mu amshi kuɗinmu kada.